Assalamu alaikum jama'ar manzan Allah. Masoya Annabi, a yi sharing domin al'umman manzan Allah ta ƙaru. Duk wanda ya yi sharing ɗin nan, shi ma Ubangiji Allah ka yanke masa baƙin ciki, ka turo mai da wani abu wanda zai ƙaru da shi a duniya da lahira. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan bayar da taimako kamar yadda na saba saboda manzan Allah. Wannan shine kashin zomo, amma na daji ba na gari ba. Kashin zomo na daji. A ɗan tsuntsunto maka shi. Wannan ƙwaya biyu ka gwama su haka, ka sa a ɗaure su wuri guda, a naɗe su da zare, a maka laya, ka sa a ƙugunka, ka sa ka a ƙugun matarka, ba a ƙugunka ba, a ƙugun matarka. Duk idan za ta kwanta bacci ta ɗaura, duk idan za ta kwanta bacci ta ɗaura. Idan kuma ka so kana iya barin shi da'iman a jikinta. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in duk mazan da ke garin ku za su sadu da ita ba tun ciki sai ta yadda wannan layar da izinin Allah. Sannan a dake wannan kashin zoman na daji again. Idan mace na ciwon nono ta shafa akan mamanta inda yake mata ciwo da inda yake yankewa ko inda yake ruwa, ko da ciwon daji ne, alfarman Muhammadin Rasulullah Allah ya bata lafiya da izinin Allah insha Allah. Sannan an tambaye ni maganin tarin TB da tarin lala. Tarin TB da tarin lala da tari haka nan kawai da mura, duk waɗannan sanyi ne ke haddasa da su, wanda idan ya kuronin yawa mutum yawa. A je a samu marki a haɗa da jakkanwa a tafasa, a riƙa sha da safe, a riƙa sha da yamma. Alfarman Muhammadin Rasulullahi an samu lafiya. An yi min tambaya akan ɓangaren na haihuwa, yinda za a idan mace na naƙuda. In mata na naƙuda, dan manzan Allah ka kai ta asibiti. A je a rubuta Ayatul Kursi kafa ɗaya tak, a wanke, a zuba zuma, a bata ta sha. Na rantse da sarkin da ya aiko Annabi da gaskiya, ba za a je asibiti ba, a gida za ta haifa ma ɗanka, kuma za ta haihu cikin ƙoshin lafiya. Sannan duk mutumin da yake da mata ya riƙa so yawan so mata dabino yana bata tana ci, kuma a riƙa yawan bata zuma tana ɗan sha sama sama ko yaya ne, zai haifi ɗa mai kyau, zai haifi ɗa kuma mai haƙuri. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma wanda suka tambaye ni magani akan tsankin ciki, wato ƙari na mahaifa wanda ke hana mace haihuwa. Shi kuma wannan again aje a samu marke, idan bai yi ba wannan aje a samu a sassaƙen mangwaro, shi ma yana yi, amma sassaƙen marke ya fi. Da sawun marken a haɗa a zabka su, ba a sa jakanwa, ta riƙa sha. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, duk tsankin cikin da ke damuwar ta Allah zai ba ta lafiya da izinin Allah. Matar da take zubar jini, jini ya ki tsaya mata, a je a samu mangwaro, a sassaƙi iccen mangwaro, an sassaƙa a daka shi. Idan an daka shi a bata ta riƙa sha. In Allah ya da a yau ma yana iya tsayawa, ba sai an kwana ba, a cikin wuni, a cikin wannan wunin zai tsaya da izinin Allah. Sannan kunnuwan mangwaron su ma suna yi, ganyen kenan. Na yi magana ta maganin sanyi, na ce ko na bala'i ne Allah zai raba ka da shi. Na ce muku sawun aduwa, sai wani suke cewa me sawu? Da sawu da sayi duka abu ɗaya ne, shine jijiya. Hausa ce kala kala. Jijiyan nake nufi. A je a ebe ta, sanyi ko na wasifa ne kai, in ɓangaren rashin ƙarfin gaba ke damun ko ɓangaren kai baka yawan daɗewa ne kana raya sunnan manzon Allah, ko kuma gaba ɗaya babu sha'awar ne ba ta zuma. Dan girman Allah dan uwana ka jarraba wannan, ke kuma ki jarraba mijinki wannan. A ɗaibo sayun aduwa, a kankare shi, a canya shi ya bushe, a dake shi ya zama gari. Da ka watsa shi bakinka kawai ba da ruwa, saboda yana da ƙarfi. Idan ka bar shi cikin bakinka ya tsaya zai tuƙe mana. Albarkan Muhammadin Rasulullahi za a samu lafiya da biyan buƙata a ɓangaren dukkan wannan abubuwan da na faɗa, matuƙar an gwada da izinin Allah. Mutumin da yake so kuma yana da mota, Allah ya tsare shi daga dukkan sharri, ya rubuta Ayatul Kursi kafa ɗaya, ya laya ya rataya a cikin motar. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka taka motar ka, in Allah ya yarda, ko irin masu sa layan na akan kafa suna wuce direba, ko idan in ka wuce suka yi faci ko wani abu, albarkan Muhammadin Rasulullahi ba za ka yi ba, Allah zai tsare ka. Sannan ba za ka yi haɗarin nan da irin ka san akwai aljani yana gittawa hanya haka. Idan aljani ya gitta ma hanya kawai kai tsaye sai ka zo ka buge shi, ko ka ga ko ka riƙa ganin wani yaji a idan ko wani abu. To idan akwai wannan ayar, wallahi ba zai iya gitta maka ba. Za ka je wani guri ana cewa ana yawan samun asjan, wato ana yawan haɗari a gurin. So idan aka yi wannan, albarkan manzon Allah za a samu tsaro daga gurin Allah mabuwayin sarki. Na ba da saboda Annabi Muhammadu. A yi sharing don isar Annabi Muhammadu, domin al'ummar Annabi Muhammadu ta ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi daga naku masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wannan sirrikan da muke bayarwa muna badawa ne dan Allah, dan manzon Allah kuma.
Ina badawa ne ga 'yan uwana talakawa waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya siyan magani, amma suna so a faɗa musu suna cikin daji su iba su haɗa. Wasu kuma za su iba su taimaka ma 'yan uwansu wasu da ke cikin wata larura su samu biyan buƙata su waraka da izinin Allah. Zan zo kuma in ba da, bayan na ba da wannan zan yi bidiyo na ɗaya, na biyu, na uku. Yanzu na faɗa ana samu na gida ranar Litinin da ranar Lahadi, kuma tun daga yanzu har zuwa sallah za a iya samu na a gida da izinin Allah. Ina gida, ina ayyuka, ina taimaka ma bayin Allah da abubuwa daban-daban. Allah ya bar mu da Annabi. Ine muku fatan alkhairi masoya. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ine mu kowa fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada a Jibiya a cikin jihar Katsina. Duk mutumin da ya taso daga duk inda yake zo Katsina ya hau motar Jibiya, in ya zo garinmu da ya tsaya kwanan ɗan rumbu, idan ya ce gidan man Halifa a kawo shi, ko daga Katsina ka nuna hoto na a kawo ka inda nake. Ni ba ɓoyayye ba ne ba. Allah Ubangiji ka ƙara cika mu da imani da san manzon Allah. Allah Ubangiji ka ƙara ɗora mu akan tafarkin kama daidaici. Allah Ubangiji ya bar mu da manzon Allah. Allah sa mu gama da duniya lafiya.